عبوديته وعلى آله نقدة قدسه ومنبع أسراره ومظهر تجلياته ومجمع شؤونه ومحل تشكلاته، صلاة وسلاما تحققني بهما يا الله بحقائق الاسم الأعظم والصلاة الفاتح وصلاة العلية وصلاة القدسية وبجميع الصلواته الغيبية وباطن سرها العلي الأعلى الأهود وتصرفها في الظاهر والباطن وفي السر والعلن حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, mu ce alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah. Wajibi ne mu kasance masu godiya ga Allah zahiran wa baɗinan, lailan wa naharan, a game da ainihin irin baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana, wadda ba mu abin da za mu iya biyan abin da Allah ya yi mana wannan baiwa da shi illa mai ta gode masa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa: la in shakartum la azidannakum. Idan muka gode ma Allah subhanahu wata'ala, sai Allah ya ƙaro mana. Na farko, godiyar da muka yi wa Allah da Allah ya yi mu, wato ma'ana 'yan adam. 'Yan adam ɗin nan, daga cikin halittun Allah gabaki ɗaya, babu halittar da ta kai ɗan adam daraja. Allah subhanahu wata'ala yana da halitta guda ɗaiɗai, kala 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 kala, har guda 19,000. Bayan jinsin mutane, Allah yana da halittu guda ɗaiɗai har guda kala 19,000. Kuma daga cikin jinsin halittun nan, babu jinsin da Allah ya ɗaukaka fiye da kowanne irin jinsin bani Adam. To kaga wannan zaɓi ne Allah ya mana, ya yi mu bani Adam. Wajibi ne mu gode ma Allah. Haka nan Allah subhanahu wataala ya yi mu musulmai daga cikin 'yan adam ɗin, bai yi mu masu wani addinin saɓanin addinin Allah ba, sai ya yi mu musulmai masu addinin Allah, addinin Annabi Muhammad, musamman ma addini mafi tsada, addinin Annabi Muhammad. Sa'an nan bayan mun gode ma Allah, mun yi fana'i a cikin godiya ga Allah wa musulunci, sallah biyar, azumi, zakka, aikin hajji da sauransu, sai Allah ya sake yi mana wata baiwa, baiwar da take ita ce mafi girma a cikin musulunci, ya yi mu masu imani 'yan ɗariƙa, 'yan ɗariƙa, musamman 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Wannan wajibi ne mu gode ma Allah. Wata baiwa ce da Allah ya keɓance mu da ita bayan yin mu musulmai, kuma ya ƙara mana wannan baiwa a cikin musulunci. Muna gode ma Allah da Allah subhanahu wataala ya mana. Sa'an nan tafiya ta yi tafiya, Allah ya sake yi mana wata baiwa a cikin ɗariƙa, ita ce faila ta Maulanmu Shehu Ibrahim Inyas. Na uku, Allah subhanahu wataala ya yi mana wani sirri, wani baiwa a cikin failan Maulanmu Shehu Ibrahim, ya haɗa mu da sirrin faila na wato mana halifan Shehu Ibrahim, wato mana na sirri, shine Maulanmu Shehu Aliyu Bunzaka da sallahu sirrau. To wannan zawiya, duka wa'annan ababe da muka ambata, zawiyan nan tana tattare da su. Na farko dai, mun shigo ne ziyara lillahi fillahi kamar yadda muka saba, kuma mun zo mun riski ɗaya daga cikin jagororinmu masu ijtihadi wa ba ma a Ogere ba, masu ijtihadi wa duniya. Saƙon da suke isarwa na Allah da manzan Allah bai tsaya iya wannan jiha ba, ya game duniya ga baki ɗaya. Muna fata Allah ya ƙara mashi nasara, ya ƙara mashi ɗaukaka, ya ƙara mashi rinjaye, shine Sheikh Malam Muhammadu Kabir. Allah ya ƙara ɗaukaka da daraja, da sauran dukkanin muƙarrabai waɗanda suke ƙoƙari a wannan zawiya, tun daga ainihin a babanmu Malam Kakale da sauransu. Muna musu addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara musu ɗaukaka da daraja. To saboda haka mun zo mun yi wannan ziyara, mun riski sallar Juma'a, an yi sallar Juma'a da mu, mun yi sallar la'asar, gashi mun yi zikirin Juma'a, gashi mun gabatar da jami'in magariba a wannan zawiya mai albarka, babbar zawiya ta wannan arguwa ta Ogere, a cikin wannan kasuwa mai albarka, a cikin wannan jiha. Saboda haka mun yi matuƙar farin ciki da murna. Kuma yan uwa, gashi shi shugabanmu, jagoranmu, Sheikh Malam Muhammadu Kabir, a irin ƙoƙarin da yake yi da jihadin da yake yi, kuma ya ce mu ne za mu gabatar a yau. To ba don mu yi su'ul adabi ba, da mu ce duk abin da muka zo nema mun gama samu. Duk abin da muka zo nema na falala da daraja a wannan zawiya mun gama samunsa. Dan duk wanda ya yi ziyara lillahi fillahi, ya ziyarci ‘yan uwansa a zawiya ne ko a masallaci ne ko a gari ne, to farko falalar da Allah zai fara yi maka, Duk irin albarkar da suke ɗauke da ita da irin mukamin da suke ɗauke da shi a halarar Allah, duk Allah zai kwashe wannan mukamin nasu gabaki ɗaya ya baka kai da kai ziyara. Su kuma za a naɗa musu sabon mukami, za a naɗa musu sabon mukami. Ku da aka kwashe albarkar ku da ainihin mukamin ku aka bani, to Allah zai ba ku wani sabon mukami da sabuwar albarka fiye da wadda aka kwashe aka bani. To kaga ziyara ita ke da wannan falala, ke da wannan daraja. Idan ni ne na zo da wata falala, in ma Allah ya sa ina da ita, ko wata daraja, irin yawan falalan nan ko darajar nan in ma akwai ta, Allah zai kwashe tawaran katakab a bawa kowa kwatankwacin irin darajar da nake da ita, ni kuma sai a naɗa mun sabo. To kaga in ba ziyara ba, me ya ƙunshi wannan alkhairi? Kuma wannan ziyarar in ka duba duk a cikin musulunci, wallahi in ba a cikin ɗariƙar Tijjaniya ba, babu inda wannan ziyara take da ƙarfi, take da tasiri sai a cikin ɗariƙa. Abu ce mai wuya, tana da nauyi, amma abu ce mai sauƙi. Saboda haka ƴan uwa, abin da za mu ɗan yi kira a kansa ɗan a taƙaice, dan ba majalisi za mu yi ba, za mu dai isar da ainihin wato ma'ana umarnin da shi Shehu Malam Muhammadu Kabiru ya yi, ko da na minti 10 ne zuwa 15, sannan ya zo ya ci gaba da aikinsa. Saboda haka mai guri ne da gurinsa. Don haka wannan abin da muke ji ne muke saurara tun daga ko'ina a nan jihar Ogun, jihar Lagos, har arewa, duk inda muke, wannan sako da Shehu Malam Kabiru yake isarwa na Allah, na Annabi Muhammad a cikin wa'annan kafafen sadarwa, wallahi yana isar mana. Muna godiya ga wannan ƙoƙari da jajircewa da ake yi. Allah ya ƙara himma, ya ƙara daraja, bijahi sayyidina Rasulillah. Abin da za mu yi kira a kan shi, ƴan uwa, bai wuce irin abin da muka ɗan yi kira a ɗazu a masallacin Juma'a ba, na musamman abin da ya shafi mu musulmai, musamman matasa, musamman me muke yi a cikin addini. Saboda so da yawa wallahi matasa muna tafiya a makance, ga jagorori waɗanda suke jagoranta izuwa ga Allah, izuwa ga Annabi Muhammad, amma ba ta su muke ba. Sai kaga mutum ya zauna a addini bai san menene ma ake kira addini ba. Kawai mutum yana addini ne kamar ra'aitan nasa. Haka nan bugu da ƙari, a cikin wannan tafiya tamu ta ɗariƙar Maulamu Sheikh Ahmad Tijjani, so da yawa zaka ga matasa kawai yin ta muke, ita ta yi gabas mun yi yamma. Ba komai ya ja mana wannan ba illa rashin bibiyan jagorori masana, illa rashin bibiyansu. Kuma babu wani aiki da ya halatta ka yi shi a musulunce ko a al'adance face sai ka san hukuncin Allah a cikinsa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce: "Fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun." Ka tambayi ma abuta sani duk abin da baka sani ba, tambayi ma abuta sani. Su waye ma abuta sanin nan? Su ne malamai jagorori. Abin da ake nufi da malami, malami jagora wanda yake ya cika, ya sha, ya tumbatsa, kuma yake shayarwa domin ainihin masu rauni su samu ƙarfi a cikin addinin musulunci, musamman irin su Sheikh Malam Muhammadu Kabiru, ga su da muke tare da su. Na farko, 'yan uwa, wajibi ne akan mu mu koma makaranta. Kamar yadda muke 'yan kasuwa mafi yawa, wasu lebarori, wasu masu zirga-zirga na hanyoyin cin abinci da dama, to wajibi ne mu koma makaranta, mu nemi ilimin addini, mu san me muke yi a cikin addini. Domin shi addinin nan yana da mataki hawa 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 daban-daban. Akwai muqamul Islam, akwai muqamul iman, akwai muqamul ihsan. To duka wa'annan, wato ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara zuwa ga ainihin irin abin da mutum zai yi riko ya zama ya samu muƙami a cikin musulunci, da kuma abin da za ka yi riko wanda za ka samu muƙami a cikin imani, da abin da za ka yi riko wanda za ka samu muƙami a cikin wato ma'ana ihsani. Alal misali, yan uwa, kamar misali yanzu, misali a wannan jiha, ai muna da ƙananan hukumomi ko? Kowace jiha tana da ƙananan hukumomi, local government ko? Ƙaramar hukumar nan tana da ma'aikata ko ba ta da su? Tana da su. Jiha fa tana da nata ko ba ta da su? Jiha ma tana da nata ko? Federal government ba ita ma tana da su ko ba ta da su? To haka yake, tamkar misali yadda ka san a cikin ma'aikatan gwamnati akwai mai aikin local government, akwai mai aikin state government, akwai mai aiki federal government. Amma mukamin su ɗaya ko kuma darajar su ɗaya? Darajar su ba ɗaya take ba. To haka yake a cikin addini.
Akwai wanda shi mukaminsa a addini kamar mukami ne na wato ma'ana local government, wanda ke aiki a wato ma'ana a sakatariya ta local government. Akwai wanda mukaminsa a cikin musulunci kamar wanda ke aiki ne a state government. Akwai kuma wanda mukaminsa a cikin musulunci kamar wanda ke aiki ne a federal government. Haka ne ko? Misali shine Islam, iman, ihsan. To shi wai musuluncin nan ya yake ne? Kawai musuluncin nan kamar yadda muke yin sallah kawai kamar ra'aitan nasa, haka musuluncin yake? Shin kafin sallah babu wasu ababen da musulunci ya zo da su, ko kuma musulunci ya isko su, ya ƙarfafa su kafin ma sallah? Mai Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin Alƙur'ani yake cewa wato bana laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal maghrib walakin albirru man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al mala ala hubbihi zawul qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil was sa'ilin wa fir riqab. Yace wa qama salata wa ata zaka. Ai bai zama addini ba, bai zama musulunci ba taruwan da muke yi a masallaci mu fuskanci alƙibla muna sallah kamar ra'aitin nas, ba mu san hukunce hukuncen sallah ba, ba mu san hukuncen tsarki ba, ba mu san hukuncin alwala ba. Face ainihin addinin nan alkhairi shine wanda ya yi imani, ya ba da gaskiya ga Allah, ya ba da gaskiya ga Annabi Muhammad. Ai shine ma malam ya faɗa a cikin Ahalari, ya ce farkon abin da ya wajaba ga baligi bayan tauhidi kaɗai ta Allah, tashihu imanihi, inganta imaninsa. Kamar yadda Annabi Muhammad yake cewa kullu mauludun yuladu ala fitratil Islam, kowane abin haihuwa ana haihuwar shi ne akan musulunci, akan imani. Amma shi jariri, duk jaririn da ka gani ana haihuwar shi ne akan musulunci fa, akan imani. Idan daga lokacin da aka haife shi, daga nan yana kan wato ma'ana wani kadami wanda shi gashi nan dai bai kai lokacin da za a ɗora mashi wato ma'ana hukunci ba, har sai lokacin balaga yayi. To in lokacin balaga sai yayi, aka ce abin da ya wajaba gare shi ya inganta imaninsa, wato ma'ana ya sabunta imaninsa, liyazdadu imanan ma'a imanihi, domin sabunta imanin nan ya ƙara wani imani akan wancan imanin da aka haife shi a kai, imani da Allah da imani da Annabi Muhammad. Ma'ana ya san ubangijinsa. Shine abin da ya fara wajaba ga baligi, ya san ubangijinsa, ya san Allah kafin ya bauta wa Allah, ya yi wa imanin shi sabis, ya sabinta imaninsa akan imani, saboda yanzu zai fara aiki, zai fara aiki tsakaninsa da ubangijinsa. Haka ne ko? Tauhidi kenan. Yace summa ma'arifatu ma yuslihu bihi farad ainihi, sannan mutum ya san abin da zai gyara farillansa na ainihi. Farillan nan na ainihi, tun kana cikin ciki ka riga ka karbo alƙawali daga Allah, za ka yi sallah, za ka yi azumi, za ka yi alwala, za ka yi tsarki, za ka yi zakka, za ka yi biyayya ga iyaye, za ka sada zumunta, za ka riƙe gaskiya, za ka riƙe amana, za ka cika alƙawali, duka gabaki ɗaya. Ka san abin da za ka gyara farillanka na ainihi, kamar alwala, kamar tsarki, kamar sallah, kamar wankan janaba. Kaga wannan hukunci na biyu kenan. Yanzu misali, wato mana mai littafi ma ya kawo cewa wa man la ya'rif fara'il salati wa sunanin salati wa fara'il wudu'i wa sunanin wudu'i, ba sai na faɗi gaban ba, ku ƙara samun gaban, fa salatu batilatu. To yanzu ya muke yanzu a mataki na farko? Mun san akan abin da muka sa gaba? To kaga wannan fa abin tambaya ne, ƴan uwa, abin tambaya ne. Kada neman duniya ya sha makance mu da game da neman lahira. Kada biɗan duniya ya makantar da mu daga barin neman lahira fa, ƴan uwa. Duniyan nan ba komai bace, musamman muke yi a cikin addini. Haka nan abu na biyu shine imani. Menene imani a gurguje? Bayan ka yi imani da Allah, ka kyautata musuluncinka da sallah da azumi da zakka da alwala da sauransu, to shi musulunci yana da wani sirri da ake so kai ka samu a cikinsa. Domin shi addini, addini biyu ne, akwai na zahiri, akwai na baɗini. Imani biyu ne, akwai na zahiri, akwai na baɗini. Ibada guda biyu ce, akwai ta zahiri, akwai ta baɗini.
Kuma hadisi ya riga ya tabbatar mana cewa inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum. Duk ibadar da muke yi, Allah baya kallon yawan ibadar mu ko kyan ibadar mu. Duk abin da muke faɗa, Allah baya, ba ruwan Allah da daɗin magana da muke yi ko abin da muke faɗa na faɗar aya Alƙur'ani ko hadisin Annabi Muhammad. Shi Allah addini inda yake kallon addininka ba kamar yadda kake yi ba. Allah yana kallon addininka ne a cikin zuciya. Imanin da muke faɗa muna da shi, mun yi imani da Allah ko mun yi imani da Annabi Muhammad, mun yi imani da Alkur'ani da mala'iku da sauransu, to ba wannan Allah ke duba ba. Allah yana duban zuciyar, abin da bakin ya faɗa zuciyar ta yarda da shi. To saboda haka wannan fa shine abin duba. Mu gyara zahirinmu kuma mu gyara baɗininmu. Gyaran zahiri, mu bi malaman shari'a, ga sunan su Shehu Malam Kabiru, su sanar da mu yadda ake ibada irin yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Haka kuma gyaran baɗinin, mu sake bin su, saboda su ne malaman zahirin, su ne malaman baɗinin. In ka nemi gyara ta zahirin, yadda za ka iya mu'amala, za ka iya ibada da sauransu, to yi ƙoƙari ka nemi sanin baɗinin, yadda zuciyar za ta yadda ta sakankance, ta yi imani, ta so Allah, ta bi Allah, ta ƙaunaci Allah, ta nemi yarda Allah. Kaga in Allah ya duba zuciyar, ya ga zuciyar ta fi aikin kyau, to aikin ma ya karbu. Idan ka yi aiki mai kyau, Allah ya duba zuciyar, ya ga ainihin aikin ne mai kyau, amma zuciyar ba ta da kyau, to Allah baya karɓar wannan aikin. Dole sai mun haɗa biyu, zahiran wa baɗinan. To shi wannan zahirin, kowane musulmi ya san wace hanya zai bi ya gyara zahirinsa. Dole ka je makaranta wajen malami ya sa maka ƙawa'idi, ya sa maka ahalari yadda za ka gyara zahirinka. To shi baɗinin da yaya za ka gyara shi? Dole ka shiga ɗariƙa, ka shiga ɗariƙa, muƙaddamai su sada ka da irin asrarai wanda Annabi Muhammadu ya ba su, wanda da shi ne ake kanikancin zuciya, ake gyara zuciya. Ita ɗariƙa ba wani abu yasa ake shiganta ba illa don gyaran hali, a gyara halaye, a gyara zukata, don ta gyara zuciyarka. In aikin ya yi kyau, zuciyar ba ta yi kyau ba, babu ruwan Allah da wannan kyan aikin. Amma wallahi idan Allah ya duba zuciyar ya ga a gyara take, babu kowa a cikinta, an wanke ta, ɗariƙa ta yi flushing ɗinta, ta yi sabit ɗinta, ta yi mofil ɗinta, ba kowa a cikinta sai Allah, sai Annabi Muhammad. To wallahi duk wani aiki da zaka yi, to aikin nan zai nufi Allah da Annabi Muhammad. Innamal a'mali binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Alal misali, Annabi Muhammad ba shine cikamakin annabawa ba, kuma shine shugabansu, su 124,400, haka yake ko? Kuma shine cikamakin su, shine shugabansu. Da ya zo aka kulle ƙofa annabta, kowane annabi ya yi sujuda ya sallama wa Annabi Muhammad, saboda kowanne dama abin da ya zo ya isar da saƙon Allah da saƙon Annabi Muhammad. Su fa ba saƙonsu suke isarwa ba, saƙon Allah da saƙon Annabi Muhammad. Shi kuma manzo Allah dama shi ne ake sharewa fage. Da ya zo shi ma, da ya zamo cikamakin anbiya, ya zamo cikamakin annabawa, daga nan an kulle ƙofar annabta. To a ƙarshe manzo Allah shi ma ai yana da sahabbai, su ma sahabban nan adadinsu su 124,400. Haka nan bayan wannan, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da waliyai waɗanda kowane waliyi su ma adadinsu su 124,400. Su annabawa Allah ya aiko su ne su isar da zahiran, su isar da musulunci a zahirance. Ina fata an fahimta. Su kuma waliyai Allah ya aiko su ne su isar da sirrin da musulunci ya ƙunsa a baɗinance, a baɗinance. Saboda haka duk wanda ya yi imani da annabawa bai yi imani da waliyai ba, Allah bai yarda da imaninsa ba. Saboda lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi Isra'i da Mi'raji, da ya tafi Ya je ya gana da Rabbul Izzati, ya kusanci Allah, Allah ya ce matso. Ya ƙara kusantar Allah, Allah ya ce matso. Kai sai da kusantar ta kai kamar yadda yake faɗa a cikin Alƙur'ani, fa kana qaba qausani aw adana fa auha ila abdihi ma auha. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sirri da Allah, suka gana, suka yi abubuwan da aka yi. Allah subhanahu wata'ala ya baiwa Annabi Muhammadu sallan nan da muke yi guda 50. Manzon Allah ya taho da ita, ya zo sama ta biyar wajen Annabi Musa. Annabi Musa ya ce, me aka baka tsaraba kai da al'umma ka? Ya ce an ba mu sallah 50. Ya ce koma, sallan nan guda 50 al'umma ka masu rauni ne, koma ka nemi Allah, tun ka nemi Allah ya rangwanta wa al'ummarka, saboda kai ke da wannan isa. Manzon Allah ya koma, aka rage biyar, ya sake komawa aka rage biyar, ya sake koma, aka dinga rage sallar nan har sai da ta dawo biyar. Amma a wurin matsayi, a gurin daraja, tana nan a rubuce sallah 50 ne. Duk wanda ya kiyaye sallah guda biyar, a wurin Allah sallah 50 ce, kai kowace ɗaya tana matsayin 10 ne. To in ba al'umma manzo Allah ba, babu al'umma da ta samu wannan hususiya ta wannan daraja sai al'umma Annabi Muhammad. Kai akwai inda Annabi Musa da kansa ya dinga ganin irin wa'annan baiwa da wa'annan mukamai da Allah ya yi wa al'umma Annabi Muhammad. Annabi Musa yana cewa, ya Allah, na gano abu kaza a Lauhil Mahfuz, ka bani shi in je da ni da al'ummata. Annabi Allah ya ce wa Annabi Musa, ba naka ba ne, na al'umma Annabi Muhammadu ne. Annabi Musa ya sake ganin wata baiwar, ya roƙa, Allah ya ce ba naka ba ne, na al'umma Annabi Muhammadu ne. Annabi Musa yana roƙa ba a bashi ba, sai da ya roƙi abu wajen guda 27. Kai ƙarshe Annabi Musa da ya gama roƙon ya ga ko ɗaya bai samu ba, an ce al'umma manzon Allah ake jira da shi. Hatta akuna Musa min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, har sai da Annabi Musa yayi gurin ina ma a ce shi ma an yo shi daga cikin al'umma Annabi. Allah ya ce, ya Musa, inna Allah hasdafaka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa kuz ma ataituka wa kun minash shakirin. Wannan a takaicen takaitawa kenan irin baiwa da falala zunzurutun da Allah ya yi mana a cikin musulunci. Kuma musuluncin nan aka ce ka yi daidai gwargwadon iyawarka. Abin da ya zama wajibi a gare ka, ka yi ƙoƙari ka tabbatar da ka ba da shi, ka bayar da abin da Allah ya farlanta maka. Haka nan ka nisanta daga abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana ka daidai gwargwado. Sa'an nan in ka yi fana'i a cikin wannan, daga nan kuma ba a so ka tsaya nan ba, ka shiga cikin sirrin musulunci. Domin shi musulunci da ɗariƙa kamar ruhi ne, kamar rayuwa ce da gangar jiki. Ɗaya zai iya rayuwa ba tare da ɗaya ba? Yanzu misali a ce ga gangar jiki ba rai, da Allah gangar jiki za ta yi tasiri? In aka ce kuma ga ran babu gangar jiki fa, kaga shi ma dai an samu naƙasu. Dole in ana so kowanne ya yi tasiri, dole sai an haɗa shi da ɗan uwansa. Yanzu ala misali za a iya zuwa a tame nan na rasu, ana zuwa za a ganni ga nan kirɓe, ga kai, ga hannuwa, ga ƙafafuwa, ga komai, amma ana zuwa sai a ce babu wane. Saboda me? An raba ainihin gaggar jiki da abin da ke tasiri da ita. To me yasa ake so musulmi ya san abin da yake yi a cikin musulunci kafin ranar rabuwan nan ta zo? Kafin ranar rabuwan nan ta zo, ka yi ƙoƙari wannan rayuwar da take tasiri a jikinka, ka yi ƙoƙari ta ƙare a cikin biyayya ga Allah, kamar yadda Annabi Muhammad ya faɗa, ya ce la ya zalu ƙadama abdi hatta yus'ala an arba'in. Ranar alƙiyama babu wanda dugadiginsa zai gushe sai an tambaye shi akan abu huɗu. Rayuwarka a me ta ƙare? Rayuwar kafin ka ƙare, ka ƙarar da ita a cikin biyayya ga Allah. Kaga dan sallar nan kawai ka sake rayuwar nan ta ƙare daga ita sai sallah, na rantse da Allah ka shiga uku. Ina istighfari da Allah ya ce inna Allah yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin? Ina zikirin Allah da ya ce wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun? Ina salatin Annabi da Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatu yusalluna 'alan nabi? Duk ina suke? Awa nawa? 24 hours kullum Allah yake baka su kyauta. Awa 24 Allah yake baka su kyauta. Kuma Allah ya ce sai ya tambaye ka abu sa rayuwar nan a me ka karar da ita, a me rayuwar nan ta kare. Zaka ce to ai Allah ta na karar da rayuwa ta a cikin sallah. Sallah awa nawa nawa kake yi? Sallah guda biyar din, kowace sallah awa nawa take ci? Kaga sai ka ba kanka ansa. Saboda dama ce da Allah ya ba mu, ya ce wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Mu yi zikirin Allah da yawa saboda mu samu babban rabo.
To in ba zikirin Allah da yawa muka shigar a cikin wannan awannin ba, sallar da ma in liman yayi delay ko liman ya ja dogo sura, zaka ga mutum yana kumbure kumbure. Ko kuma duk inda mutum ya san ana dan kai minti 20 kafin a sallame sallah, zaka ga matasa muna nesa nesa da wannan masallaci, sai dai mu je inda ake shaf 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 shaf, ya faki ba yawa sai lada. To yanzu alal misali mu auna wuni da dare, muna da awa 24. Wuni da dare sallah nawa muke da su? Ba guda biyar ba? Yanzu mun yi magariba, da an jima kaɗan za mu yi isha'i, gobe da asuba za mu yi asuba, da rana azhar, da hantsi la'asar. Kaga biyar sun ƙare: magariba, isha'i, azhar, la'asar, kaga sun ƙare guda biyar. To kowace sallah da Allah tambaya, ba ni zan faɗa ba, kowace sallah awa nawa muke yi daga kabbara harama zuwa sallamewa? Na? To kaji baba ya ce ko minti 20. To yanzu misali bari mu auna magani. An ce hasibu ala anfusikum, ka yi wa kanka hisabi tun gabanin ranar hisabi ta zo. Muna da awa 24 wuni da dare. Yanzu mu ɗauka misali sallar magariban nan da muka yi, mu ba ta awa 20, mu ba ta minti 20. Eh, kaji malam ya ce goma goma. To bari mu ɗauka 10. Isha'i ta zo, ita minti nawa za mu ware mata? Ita ma 10. Nawa ke na minti 20. Asuba fa, daga kabar har ma zuwa sallama, 10 ko minti 30. A zuwar fa, ita ma nawa, minti nawa za a bata? 10, minti 40. La'asar fa minti nawa? Minti 50. Kaga sallah biyar, minti 50 cikin awa 24. Sauran awa nawa? Sauran awa 23 da minti 10. Kuma Allah ya ce sai ya tambaye ka a me ka karar da rayuwarka. To ka karar da rayuwarka a cikin duk awa 24, ka karar da rayuwarka a cikin sallah minti 50. Sauran minti 23, awa 23 da minti 10 fa duk a kasuwa suka kare? Ƙarya kake, ba a kasuwa suka kare ba wallahi. Kasuwar duka awa nawa ake yi? Daga 8 ne zuwa 8 na dare. To sauran awannin fa? To kasuwar daga 8 zuwa 8 na dare, awa 12 a saye da siyarwa ne. Da kaga wata galleliyar mace ka dinga kyara ido, kana wani kallon harara harara. In kuma saurare ne, kana saurare da kunne. To a kasuwan nan watakila ka ware, kila ka samu awa 5 wanda kake na firar banza, kila a firar ma zagin wani, wancan kaza, wancan kaza, wancan kaza. Duk in muka duba fa, lokutan namu a haka suke tafiya. Gashi kuma Allah ya yi mana baiwa a cikin musuluncin nan. Wato manzon Allah ya gadawa waliyai wani sirri na musulunci wanda musulmai za mu rabauta a rayuwarmu. Rayuwarmu da Allah ya yi mu takaitattun shekaru 60 au 70, sai Allah ya yi mana wata baiwa a cikin musulunci, shine ɗariƙun nan waɗanda ayyukan da ake riska a cikinsu, ayyukan da ƙila ma in ba a ɗariƙa ba sai ka shekara 50 kana ibada baka kai ga abin da zaka samu na awa guda a cikin ɗariƙa ba. Musamman irin istighfari. Istighfarin nan in muka duba, Allah subhanahu wataala yayi magana a kansa, ya ce inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son bayinsa masu tuba, masu tsarki. Wa Allah ya fi so a duniya? Babu kamar Annabi Muhammad. Tun daga manzo Allah ya ji wannan, manzo Allah ya ce ya ayyuhan nas tubu ila rabbikum wa anni atubu ila Allah fi kulli yawmin aksara 70 marratan. Haka ne ko akar Allah? Annabi ya ce to ya ku musulmai, ku zo, ga wata bonanza, ga wata bonanza ta zo daga Allah. Allah yana son bayi masu tuba, masu yawaita tsarki. Babu abin da zai tsarkake ka irin tuba. Annabi tun daga nan ne ya ce to ni annabi ina tuba ga Allah sama da so 70, saboda Allah yana son tuba. Ku zo mu taru a cikin tuban nan. Sai kaga minti 10 nan da zaka ware na lazimin sahe, ka yi istighfarin nan, kowane istighfari guda ɗaya zaka samu bonanza ta gafarar zunubi har na shekara 400, kowane istighfari guda ɗaya. Don Allah wannan falalar in ba mu yi amfani da wannan damar ba tamu da rayuwar nan tamu, a rayuwar tamu a me za ta ƙare? Ba a ma fa zo salatin annabi ba, istighfari guda ɗaya na lazimi. Haka ne in ka zo ɓangaren salati, salatin da ba kai ke yi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man salla alaihi salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashara. Duk wanda yayi wa annabi salati guda ɗaya, ya ake wa annabi salati? Ca muke Allahumma. Allahumma sunan waye? Sunan Allah ne. Kace ya Allah ka yi salati, tunda kai ka san darajar, ka san matuƙar darajar Annabi Muhammadu, to don haka kai ne za ka yi mashi salati. Allah ya ce to na yadda zan mashi.
Tunda ka sa ni salati ɗaya, to kai kuma tukuicinka ga ladan salati 10 nan daga gare ni, ni Allah, kai da ka sa ni wa Annabi salati. To wannan fa sirri shine sirrin da Annabi Muhammadu ya baiwa waliyai. Bayan mun tsaye da sallah, mun yi azumi, mun yi zakka, mun yadda da gaskiya, to mu yi ƙoƙari rayuwarmu, sauran abin da ya rage mana rayuwarmu, mu tafiyar da su ita a cikin wannan bonanza. To saboda haka ƴan uwa, ba wai wannan roman ba, ba wai wannan bonanzan ba, kamar yadda na faɗa farko, babu abin da ya dace illa wato ma'ana mu bi ma'abuta sanin kowane mataki. A ɓangaren ibada ta zahiri, mu bi ma'abuta sani malamai. Bin ma'abuta sani malamai, ba wai kawai kullum kai kana bin jami'in sallah ba. In an zo ɓangaren bin jami'in sallah, wani mai littafi, mu shiga maganar sallah, wani mai littafi yana cewa wato ma'ana inna salata hadaruha azimun wa babuha hussa biha ulumun ila hiya 12,000 mas'alan mawjudatun fi kutubihi mufassalan. Yace lalle sallah, lamarin sallah mai girma ne, lamarin sallah, mas'alolin sallah masu girma ne, ƙofofin sanin sallah, ƙofofin sanin sallah sanannu ne a cikin littattafai. Sallah tana da ƙofa, ƙofa ta neman asanta, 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 ƙofa har guda 12,000. Kuma wayannan ƙofofin samammu ne a cikin littattafai abin rarrabewa. To yanzu ƙofar sanin nan a cikin sallah 12,000, da Allah dubu nawa ka sani? Daga ɗaukan buta ka shiga ɗahara, ka zo ka yi alwala, akwai ƙofar da ake so ka sani, ilimin da ake so ka sani har guda 2,000, har guda 2,000. Ɗaukan butar fa, ka shiga ka yi ɗahara, ka fito ka yi alwala kafin ka shiga masallaci ka kabarta sallah. Ya muke yanzu? Me muka sani a ciki? Kuma sallan nan ita ce imaduddin, ginshikin addini. Saboda haka ƴan uwa, wallahi ba mu makara ba, ba mu makara ba. Rashin ilimin nan yana kai mu yana barowa, yana kai mu yana barowa. Mu ta ibada, mu ta ibadar, kawai ibadar muna yin ta ne kawai, gashi nan dai ranar tashi sai a tashi a tutar babu. Ko kuma kana ibadar baka tsare haƙoƙin Ubangiji ba, baka tsare ilimin dokokin Allah ba, baka tsare ilimin dokokin haƙoƙin bayin Allah ba. Ranar alkiyama kuma duk aikin miyagun ayyuka da halaye sun cinye ladan sallar, ko kuma cin haƙƙin mutane da zalunta mutane, duk a kwashe ladan sallar a biya mutane. Ita kuma wannan sirri na musuluncin nan da Annabi Muhammadu ya baiwa waliyai, wannan sirrin na musulunci wani magani ne wanda ke warke dukkan wace cutar zuciya, duk wani kulle-kulle na zuciya da munafunci da ha'inci da yaudara da sauransu. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ɗariƙu suna kwance su. Ka duba yadda ɗariƙa ta haɗa zukata mabambanta. Yau duk ga ma Ogere, wani daga Kano, wani daga Katsina, wani daga Maiduguri, wani daga Sokoto, wani daga Nijar, wani daga Kamaru, duk gashi mun haɗu, ba mai tunanin cewa wannan ba ɗan uwana ba ne. Zuciyar ta haɗu a cikin Allah, ta haɗu a cikin Annabi Muhammad. Kuma sai ka ji gabaki ɗaya duk irin baiwar da Allah zai wa ɗan uwanka, sai ka ji kafi ci jin daɗi. Wallahi wannan sai wannan hanya. Yanzu haka a nan ban ce akwai wanda ya san garinmu ba, ban ce akwai wanda ya san jiharmu ba, amma yanzu mun aje maganar wai ɗan ƙasa kaza ne ko ɗan jiha kaza ne, mun dawo a abin da ya haɗa mu a rayuwa ga baki ɗaya, ba ma a jihar ba, shine Allah da Annabi Muhammadu. Dama in ana darafin da uwa ake, in ana maganar Allah da Annabi Muhammad, ba a kawo wani maganar ƙasa kaza ko jiha kaza ko gari kaza ko yare kaza, duk wannan ba shi ba ne. Duk girman abu mai girma bai kai wa girman Allah ba, bai kai wa girman Annabi Muhammadu ba. Saboda haka ƴan uwa, a gurguje abin da nake ɗan jan hankalin ƴan uwa na matasa, wallahi mu san me muke a cikin addini. Duk wani rikice-rikice, duk wani rigime-rigime ko jayayya ba shi ba ne. Mu nemi sanin mas'alolin abin da Allah ya halicce mu don shi. Hakanan kuma a gurguje, a cikin ɗariƙar Tijjaniya mutum huɗu ne 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Ita ɗariƙa menene fa'idarta? Fa'idarta ta gyara zuciyarka, ta gyara maka halinka, ta raba ka da dukkanin wani nafsu. Menene nafsu? Son rai. Shi yasa kake ganin duk ma'abuta ita zaka ga sun fi kowa ladabi, sun fi kowa ladabi in sun zo ɓangaren shugabanninsu. To 'yan ɗariƙar na mutum huɗu ne. Na farko akwai muridi. Wane ne muridi?
Shine musulmi baligi wanda ya tsara sallah biyar a jam'i, ya tsara haƙƙin iyaye. Ina magana ɗan ɗariƙa, ba wai mun riƙe carbi ba ko yadda muke sa hoton shehu a wuya misali, wannan duk soyayya ce. Amma in ana maganar madarar ɗan ɗariƙa, bari ka ji yadda ɗan ɗariƙa yake. Na farko, musulmi ne mai kiyaye jam'in sallah biyar. Na biyu kuma, mai biyayya ga uwa da uba. Na uku, mai sadar da alƙawalin Allah, alƙawalin da ya yi wa Allah na sallar jam'i ya yi, alƙawalin da ya yi wa Allah na kyautata wa iyaye ya yi, alƙawalin da ya yi wa Allah zai ringa yin aiki don Allah ba don komai ba, ba tirsasa shi aka yi ba. Lazimin safe bayan sallar subahin, istighfari 100, salatul fati 100, la ilaha illallah 100. Bayan la'asar lazimin safe, lazimin yamma, istighfari 100, salatul fati 100, la ilaha illallah 100. Bayan magariba istighfari 30, salatul fati 50, la ilaha illallah 100, jauhara ka. Alƙawali ne kai tsakaninka da Allah, ba tirsasa ka aka yi ba, sai ka tsare wannan. Ba shan giya, ba caca, ba cin amana, ba yaudara, duka ba wa'annan alfasha babu. To fa shi ne faɗin ɗariƙar Tijjaniya: tsare sallar jami'i, biyayya ga uwa da uba, da sada alƙawalin Allah, da kula da lazimin safe da lazimin marece. Dan lazimin nan safe da marece da jam'in zikirin juma'an nan shine zai kai ka ga samun wannan sirri wanda Annabi Muhammadu ya gaya wa Maulana Shehu Tijani, ya ce: "A sahabuka a sahabi, sahabbanka sahabbaina ne, masoyanka masoyana ne, almajiranka almajiraina ne." Saboda shi ma Shehu Tijani aiki ne manzon Allah ya bashi, ba kayan shi ba ne, kayan Annabi Muhammadu ne. To kai da ya zamo tsakaninka da Annabi Muhammadu ba ka da wata wasiɗa sai Shehu Tijjani, to duk duniya wake da wannan? Yau ko tsakaninka da Tulumbu aka ce babu wasiɗa, daga gwamnan jihar ku sai Tulumbu, sai kai, yaya? Balantana ana maganar ɗariƙa, wa ake kawo magana a duniya in ba shehi ba ko Annabi Muhammadu? Na farko kenan a cikin ɗariƙa. Na biyu sai muƙaddami. Wane ne muƙaddami? Shine jagora, wanda shine kamar limami a masallaci. Duk muridai muna ƙarƙashin muƙaddami. In muka zo zawiya, muƙaddami kamar yadda liman zai kabbara harama, mu ma mai kabbara harama. Muƙaddami zai ce ayi niyya, yayi a'uziya, mu yi a'uziya, yayi basmala, mu yi basmala, yayi fatiha, mu yi fatiha, sai mu ɗauka tare: astaghfirullah 130, salatul fatiha 50, la ilaha illallah 100. Yana faɗa muna faɗa, yana jagorancin mu, shine muƙaddami. Shi kuma muƙaddami dama can ya tsare wa'annan gabaki ɗaya, ya tsare, ya ci gaba, ya ci gaba, ya ci gaba. Kaga na biyu kenan. Mu muridai me ya kamata? Biyayya ga muƙaddamai. Duk abin da ba mu sani ba a cikin ɗariƙa, mu nemi muƙaddamai. Kamar yadda duk abin da ba mu sani ba a cikin shari'a, mu nemi malaman shari'a su sanar da mu, sallah, azumi, zakka, tsarki da sauransu. To haka ma a ɗariƙa, duk abin da ba mu sani ba, ga muƙaddaman mu nan. Kakka je ka ringa yin abu kawai kamar ra'aitan nasa, baka san menene hukuncin abun ba. Sa'an nan mutum na uku a cikin ɗariƙa shine wato mana shehi. Wane ne shehi? Shi kuma shehi shine ke renon muƙaddamai, shi ke ba su abin da za su je su ringa jagorantar bayan Allah a da'ira. Shehi na farko musulmi ne, na biyu ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, shehi na uku ɗan faila ne, ya yi tarbiyatul azkaru, kuma ya sha asararai, ya sha ya tumbatsa, kuma yana da abin da zai shayar sama da mutum 100, wani sama da mutum 1000. Kamar yadda ka san ma'aikacin gwamnati da wanda ke aiki local government da wanda ke aiki a federal, ai kaga wajen ainihin darajar su wajen ɗaukar aiki ba ɗaya ba ne. Wannan local government in ya ɗauki mutum 10, na federal zai iya ɗaukar mutum 100 ma, saboda darajar inda yake. To fa haka yake a cikin wannan makaman a cikin musulunci. Na huɗu a cikin ɗariƙa sai wane ne? Sai khalifa. Shi khalifa shi ke renon shehinnai, shehinnai su ke renon muƙaddamai, muƙaddamai su ke renon mu muridai. Amma duka mu gabaki ɗaya gidan wa muka nufa? Shine gidan Maulana Sheikh Ahmad Tijjani. Daga nan sai gidan Annabi Muhammadu. Saboda haka duk inda zaka shiga gida, ka shiga ta ƙofa. Fasalu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. To wanda yayi yake da awan shi dan ɗariƙa ne amma baya wa'annan fa, a matsayin ka kai na batijja ne, baka wazifa, baka lazimi, kana nan a masoyin Annabi Muhammadu, kana nan a musulunci, amma falalar da ake samu ta wannan aikin ba za ka same shi ba. Ka je an ɗauke ka aikin gwamnati, an ce ka ringa zuwa daga 8 zuwa 4 na yamma, Sai an baka takarda na shaida an ɗauke ka aiki, kawai sai ka zo kana ta yawo da takardar, ai ni ma'aikacin gwamnati ne ko ma'aikacin kamfani kaza, amma ba a ganin kamfanin kana aiki, ba a ganin ka a ofishin kana aiki. Ranar biya za a biya ka? To haka fa yake a cikin addini, a cikin musuluncin haka yake. Aiki shine don Allah. A cikin ɗariƙar haka lamarin yake. Kuma a ƙarshe, yan uwa, za mu cika da wayannan hadisai guda biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: kaslatani laysa fawqahu shay'un min alkhairi, husnul zanni billah wa husnul zanni bi ibadillah. Abubuwa guda biyu babu alkhairin da ya kai su, shine kyakkyawan zato ga Allah da kyakkyawan zato ga bayin Allah. Babu abin da ke sa mu kyautata zaton junanmu illa sai mun bi malamai waliyan Allah, sun yi kanikancin zukatanmu, sun yashe zukatanmu daga barin kowa sai Allah, sai Annabi Muhammad. To duk inda muka haɗu a cikin bayin Allah ƴan uwanmu, sai kaga muna kyautata zaton juna gare mu, muna kyautata zaton alkhairi ga junanmu. To babu alkhairin da ya kai ga wannan. Yana daga kyautata zato ga Allah kyautata zato ga bayin Allah. Haka nan babu sharrin da ya kai ga mummunan zato ga bayin Allah. Allah yana cewa: wala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. To saboda haka ƴan uwa, anan zamu tsaya a cikin abin da Shehu Malam Kabiru ya yi mana umarni, ba dan mu yi su al'adabi mu saba, bai kamata a ce mu sai mun ce wani abu ba, tunda wannan ziyara da muka zo, duk irin falala da muke nema a cikinta da yarda Allah da muke nema a cikinta, insha Allah muna kyautata zato dukkan mu mun game junanmu a cikin wannan alkhairi. Muna fata Ubangiji Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Abinda muka faɗa daidai, muna fata Ubangiji Allah ya haɗa mu cikin ladan. Wanda muka yi kuskure, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Yanda muka yi wannan ziyara lafiya, Allah mun tashi koma gobe, Allah mai da mu gida lafiya. Yanda muka same ku cikin koshin aminci, cikin lafiya, cikin haɗin kai, Allah ya tabbatar da ku cikin wannan alkhairi. Allah ka haɗa mu cikin sirrin ziyaran baki ɗaya, alfarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baban mu Malam Kakale da yake gida, muna fata in ya tayi dawo, Allah ya dawo mana da shi nan lafiya. Jagorancin da ake yi, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka da daraja. Shehu Malam Kabiru, jihadin da ake yi na irshadin bayin Allah, kira kullum babu dare babu rana, kiran da yake yi matasa mu dawo wa Allah da Annabi Muhammad. To Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara himma, Allah ya ƙara jagoranci da sauran dukkanin 'yan zawuyan nan, muƙaddamai da hadimai da masoya da ladanai da mu mabiya baki ɗaya. Allah ka haɗa mu cikin aminci baki ɗaya. Allah ka haɗa mu a Darus Salam, gidan tsira baki ɗaya, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.